Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة دائمة بدوام ملك الله. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa, muna maku barka da yau, barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Da fatan ibadun da za mu yi gaba ɗaya Allah shi karɓa mana, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya saukar da alkhairi a gare mu, Allah ya kaɓe mana fitintunu da haɗarurruka da tashin hankula. Yan uwa, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, sannan kuma muna maku barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani yan uwa, insha Allahu wannan sirri ne na neman kuɗaɗe da arziki wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, wanda da yake da buƙatar kuɗi a wajen Allah, to yan uwa sai a lazumci wannan sirri. Bi iznillahi ta'ala Allah zai baka abin da kake nema. Ko da wajen wani kake nema, ka mai da lamarinka wajen Ubangiji, kai wannan sirri, insha Allahu za ka ga biyan buƙata. Yadda ake aikata wannan sirri yan uwa, za a yi samu waje mai kyau, a samu turare mai ƙamshi a shafa, sannan a zanna a yi nafila raka'a biyu, Fatiha da ƙul huwallahu, sai kuma a yi raka'a biyu, Fatiha da ƙul ya ayyuhal kafiruna. Idan an yi wannan nafila sai a yi istighfarin Annabi 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallahu ƙafa 100. To sai a ci gaba da karanta wannan sirri. Amma 'yan uwa, a samu nutsuwa, kada ka tsaya inda hayaniya za ta hana ka jin huluri. Sai a karanta wannan sirri: inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin, qudratuhu aqsal gayati subhanahu. Inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin, qudratuhu aqsal gayati subhanahu. Za a karanta shi har ƙafa 11,111 insha Allahu. 'Yan uwa, in aka diba za a ga 12,000 babu 89 kenan. To haka wannan sirri yake, haka za a yi aiki da shi insha Allahu akan neman kuɗi da arziki wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. To a lazumci wannan sirri, Allah zai buɗe abin da ake nema insha Allahu. 'Yan uwa, a jarraba wannan sirri, sirri ne mujarrabin. Insha Allahu a sanya itiƙadi, a dogara ga Allah, a yi wannan sirri 'yan uwa. Duk da dai mutane na ga kamar hankalinsu ya fi raja'a a wajen tasrifi wanda za a sauke kuɗi, to lallai wannan karahi ne, wannan yahi tasrifi zama abin da ya dace almajiri ya ɗauka. A tasrifi dai yan uwa ana yi a gaba a dace ba, amma wannan Allah ake roƙo. Allah yadda kana cikin yi ma, kahin ma ka gama kana iya ganin Allah ya turo wanda zai biya buƙatar ka, ya baka abin da zai baka. A yan uwa, saboda ƙarancin lokaci za mu taƙaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.